Yake kin mu fa yana kin mu ne saboda alakar mu da Annabi. Wallahi an san mu masoya Annabi ne, ba wanda yake shakka ba. Kawai bakin ciki ne da hassada. Yau dai ta faru ta kare, ga malamin ku nan na ɗariƙar Tijjaniya Alkarmawi ya ce Annabi raƙumi ne. Allah ya isa, Allah ya tsine masa. Sai mu ga me gwamnati za ta yi kuma. In muka fara zakulo wa'annan mutanen, rabi da rabin rabi da kwata da ɗigo tara da takwas da minti 8 ma, billahi lazi na malaman Tijjaniya sai sun tafi bursin. Yana zaune ya shimfiɗe yana tattaunawa hiwar sosai, ya ce Annabi raƙumi ne, ƙatar raƙumi, haka ya faɗa, ƙatar raƙumi. Allah ya isa. Kuma muna jira mu ga me za a ɗauka na mataki, tunda abin haka ne ai ta yi. Muna jira mu ga me za a ɗauka na mataki. Ya ce wa ma'aikin Allah raƙumi, raƙumi. Wannan zalunci ne kuma an cutar da mu. Su kalli sama su ce kan Annabi ne, su kalli ƙasa su ce ƙafar Annabi ce, su ce yamma ƙeyar Annabi ce, su ce dutse shine ƙasusuwan Annabi. Allah ya isa. Mu da su maƙiya Annabi, Allah ya tsine masa. So a zo a yi gaskiya mana, a zo a yi gaskiya mana. Ya kuma kamanta Annabi da shehu. Ba ma abin da ya fi wannan muni, ka ɗauko wani mai kama da Bayarabe, Yarabawan ma irin na Osun, ka haɗa shi da mutumin da yake Baƙureshe, ɗan Hashimin dangi, fari kyakkyawa, ka haɗa shi da baƙi dogo tsaka-tsakiya daga cikin mutane, ruba'atun min alqawm laysa bi tawilin ba'in wala alqasir, ka daidaita shi da mutumin da yake gajere, wani basamu da basamu ne. Sannan ka ɗauko mutumin da ya fito daga Jaziratul Arab ka haɗa shi da ɗan Afirka. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Malam Umar Sani Fagge a wani taron maulidi akwai wanda ya taɓa siffanta shehin sai ce yana kama da Annabi. Malam Umar Sani Fagge kasa haƙura, yi masa kaca-kaca a wannan maulidin. Ya siffanta shehin da Bayarabe, ya ce za a ce yana bai kama da Yaraba, za a ce yana kama da Annabi. Muna maimaita wannan yanzu, a zo a fitarwa da Annabi haƙƙinsa. Alƙarmawi ya taɓa cewa Allah baka da tausayi. Ya taɓa faɗa ya ce Allah baka da tausayi, kai amfani da rashin tausayinka. Muna neman haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah. Wallahi in wannan abin za a yi, ba za a zauna lafiya ba. Gwamna, ina kiranka, masoyanka suna nan, su ne ahalus sunna. Wannan rigimar wallahi ba za ku iya mata ba. Kuma magana ta domin Allah, deputy gwamna ka ba mu mamaki, deputy gwamna ka ba mu mamaki. Kai mutum ne da ake maka kallon mai nutsuwa, bai kai ka shiga wannan maganar. Ina nutsuwarka da za ka shiga wannan bayanin kana deputy gwamna? Ya za ka ɗau ɓangare bayan kujerar da kake kai ta al'umma ce da yawa da ƙuri'ar mu a kanta? Haba deputy gwamna, me haka? Kai respectin wannan kujerar da Allah ya ɗora ka, ba ta ɓangaranci ba ce. In za ka yi ɓangaranci, ajiye ta ka faɗo harkar addini, ka ɗau kujera ka buɗe littafi ka fassara, sai ka ga yaya bayanin zai canza tsakaninmu da kai. Amma kana kan wannan kujerar, arne yana buƙatar adalci a gurinka, ka iya bakinka. Wannan ya nuna ɓangaren gidan gwamnati kamar abin da muke fahimta akwai ɗaukan ɓangaranci a ciki. Na rantse muku da Ubangijin al'arshi, Malam Lawan Triumph da kuke gani tsamiyar kan kabari ne, bakin cikin masu kunu. Ba abu ne mai sauƙi taɓa shi ba. Duk abin da za a yi na rashin adalci, gaskiya gaskiya ce kuma ƙwaya ɗaya ce. Allah ka datar da mu, amma dai abu ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske. Wa raja as-siddiqu ila al-madinati, ya dawo zuwa garin Madina al-Munawwara kenan. Wa qad kataba li kullin minhum kitaban, bayan ya rubuta wa kowanne daga cikin wayannan bayin Allah da muka gaya muku, wayannan kwamandojin yaƙin, wa qad kataba li kullin minhum ko kitaban, ya rubuta musu wasiƙa. Wa hadhihi ko nuskhatuhu, wannan ita ce nuskar wasiƙar. Malam zai kawo mana abin da yake ƙunshi a cikinta. To dan Allah jama'a ku saurara.
Dan Allah, bayan Allah, ina so mu tsaya mu dubi wannan wasiƙa da Sayyidina Abubakar ya rubuta da hange na basira, ku ga a ina muke kwankwado aqidar sunna. Wannan fa wasiƙa ce kawai ta yaƙi ta garuruwan da aka yi ridda. Ku ji bayanan da yake cikinta. Bismillahir rahmanir rahim. Ku ja layi. Da sunan wa ake fara? To shine fa a haƙi da sunna din. Duk abin da zaka fara, waye farko? Allah. Bismillahir Rahman almi arrahim. Ba da shi aka fara Qur'ani ba? Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, almi arrahman arrahim. Kaga inda aqidar take fara kenan, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Mai rahama. Wani kuma ya ce ma Allah bai da jin kai. Min Abi Bakarin, ga saƙo nan daga Abubakar. Waye Abubakar? Kalifan Annabi. To zai gaya ma, min Abi Bakarin kalifati Rasulillah, daga Sayyidina Abubakar, kalifan wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba sa'ansa ba, kalifansa, mai yi wa Annabi hidima ne. Sabanin wasu shahinnan da suke nuna maka annabin sa'ansu ne. Ila man balagahu kitabi haza, izuwa ga wanda wannan littafi, wannan wasiƙar ta wata riske shi, min ammatin wa khassa, na daga gama garin mutane da kuma keɓantattu. Yana nufin da waɗanda ake mulka da waɗanda suke yin mulki, jagorori da wanda ake jagoranta. Aqama ala islamihi, ko mutumin da ya tsaya ya doge akan musuluncinsa, auraja anhu, ko wanda ya fita daga cikin musulunci. Salamun ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata kadai ga wanda ya bi shiriya, wanda ya saba mata can ya taɓi, ko ya shiri ko ya can inda zai yi. Shine salamun ala man ittaba al-huda wa lam yarji ba'da al-huda ila dalalati wal hawa, wanda bai dawo bayan ya tabbata akan shiriya, bai yorubas ya koma zuwa ga bata da san zuciya ba. Fa inni, ni Sayyidina Abubakar, ahmadullah ilaikum, ina gode wa Allah zuwa gare ku, allazi la ilaha illa huwa, ubangijin da ba wani abun bautawa sai shi kaɗai ƙwallin kwal. Ku ji fatsantar aƙida jama'a. Daga wajen wa? Sayyidina Abubakar. Wa ashhadu, ina sake shaidawa, Allah ilaha illallah, ba wani abun bauta sai Allah shi kaɗai. Kenan Annabi Muhammad ba a bauta masa, shehinnai ba a bauta masa. Wahadahu, Allah ba shi kadai ne wajen bauta, la sharika lahu, ba a shirkanta shi da kowa, ba a hada shi da kowa wajen bauta. To ku ji wata aqida, wa anna Muhammadan. Kun ji sai na bakar ko? Yanzu me ya fara yi? Sai da ya zuga Allah, ya kuranta Allah, ya ɗayanta Allah, ya tabbatar wanda za a sa su goshi ai wasu sujjada duk duniya ƙwara ɗaya ne, ƙwallin ƙwal, shi ne Allahu jalla jalaluhu. Kun fahimta? Kun fahimta? To kenan sannan kana gamawa, wane ne ya cancanci kuratawarka da kururutawa? Babu sama da Annabi Muhammad. To shine ya ce wa anna Muhammadan, wa anna me? Muhammadan, hakika Annabi Muhammad, abduhu, me ya faru? Abduhu, me ya faru? Aha. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, me ya faru? Fa'atu bi suratin min mithlihi wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Me ya a gaba? Aha. Aha. Uiddat. Ka ji zancen gaskiya ba. Wa in kuntum fi raibin, in kuna kokonto da shakka ko mimma nazzalna ala, a game da abin da muka saukar akan bawan mu. Waye bawan anan? Annabi Muhammad. Bawan wa? Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ce to fatu bi suratin min mithlihi, ku zo da wata sura kwatankwacin Alqur'ani din magani. Wada'u shuhada'akum, ku zo da shaidodinku, ku taho da su su haɗu, in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya. Kai in dai har ba za ku iya haka ba, Allah ce ba za ku iya ba har abada. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Subhanalladhi asara bi abdihi laylan. Kenan wannan ya tabbatar Annabi Muhammad bawon waye? Bawan Allah ne.
Sai da na Abubakar ya ƙara biyan ta haka anan. Wannan shine itiqadin annabi ba Allah bane, ba abokinsa bane, ba sa'an Allah bane. Ina fata an bayyance wannan. Ba tsaran Allah bane. Annabi bawa ne zuwa gawa, zuwa ga Allah. Me kuma tsananin biyayya zuwa gawa Allah. Kun bayyanta da kyau? Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma dan aiken Allah ne. Nuqirru bima jaa bihi, muna tabbatar da duk abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Wa nukaffiru man aba zalika, duk wanda ya ƙi yadda da abin da annabi ya zo da shi muna kafirta shi. Yan ƙur'aniyun wanda suka ce ƙur'ani zalla ba su yadda da abin da annabi ya zo da shi ba, da duk wanda ya ƙaryata ƙur'anin. Ka san ahli sunna wasat ne, mun yadda da ƙur'ani, mun yadda da hadisi. Shine malam yace, sai na Bakar yace nuqirru bima jaa bihi, ko ba shi ya zo da zakka ba, da hukuncin zakka, to mun yadda da wannan hukuncin. Wanda ya imani da wani ɓangare na Qur'ani ya kafirta wani ɓangare, sai da na Abubakar ya ce wa nukaffiru, kun ji ko? Wa nukaffiru man aba, duk wanda ya ki sai mu kafirta shi, mu ce kafiri ne, ba mu yadda da shi ba. Ko man aba zalika, wanda ya ki haka, wa nujahiduhu, kuma mu yaƙe shi. Amma ba'ad, bayan haka, fa inna Allaha arsala bil haqqi min indihi, Allah shi ya turo annabi da gaskiya daga gurin shi Allah din, ila khalifati, ila khalqihi, ko ila khalqihi, Allah ne ya turo da gaskiya daga gurinsa. Wannan gaskiyar wa yake so ai wa bayani a karantawa? Halittunsa, mu kenan. Bashiran, wanda aka aiko din yana yi wa wa'annan halittun na Allah mai bishara, wa nadhiran, yana gargaɗin su, wa da'iyan, yana da'awa ilallahi, zuwa ga abauta wa Allah, bi iznihi, da izinin Allah din hakan ke tabbata, wa sirajan, shi mai da'awar shine wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fitila ne mai haskakawa, haske ne wanda yake na shiriya, ba haske na zatin Allah ba, haske ne shi na shiriya. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, haske ya zo muku na shiriya daga wajen Allah da littafi mabayyani. To shine anan wasirajan, ko wasirajan munira, liyunzira man kana hayyan, dan yayi gargaɗi ga mutanen da suke da rayayyen zuciya, wa yahiqqul qawlu alal kafirin, ya kuma wa yahiqqu ne, wa yahiqqu, za ku ga sun sa fataha, ku canja, wa yahiqqu zai zama wa yahiqqul qawlu, ko wa yahiqqul qawlu alal kafirin, ya kuma tabbatar da maganar kafirai cewa kafirai din ne. Ina fata an bayyana wannan, ya tabbatar da kafircinsu. Fahadallahu bil haqqi man ajaba ilai, Allah da wannan gaskiyar ya shiryar da wanda ya amsa da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa daraba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man adabara anhu, duk wanda ya juya wannan saƙon na Allah baya, annabi ya sari wuyayen su ya yaƙe su. Ina ba ta bayyana wannan. Hatta sara ilal islami tau'an aw karhan, har aka shiga cikin addinin musulunci cikin salin alin ga wanda ya amsa da'awa, shine tau'an ko aw karhan, ko wani aka tilasta mar sai da aka fahimtar da shi waye ubangijinsa na gaskiya, da so da ƙi kenan. Thumma, daga nan, tawaffallahu, ko tawaffallahu rasulahu, Allah ya karɓi me? Rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya wafati, ya bar duniya, ya gama kenan me assignment ɗinsa. Kun gane yadda Allah yake rayuwa? Allailu mahama qala la budda min tulu'il fajr. Dukkaninmu nan akwai ranar da za mu kare ba ma duniya. Duk wannan rigimar da ake yi da wannan da'awar da ta ɗau zafi yanzu, ku tsaya ku yi wani nazari. Wallahi iya abin da ka sani na Allah na gaskiya kai ƙoƙari ka yaɗa mutane. Wata rana ba da kai za a yi duniya ba. Dole akwai lokacin da za a zo dukkaninmu nan ta hatar turab, wallahi an bi haƙa ƙasa an samu an rufe. In alkhairi muka za mu gani, in sharri ne za mu gani. Allah, muna fatan mu ga alkhairi daga gurinka. Idan Da a wannan da muka zo muka yi dan kanmu muke yi, Allah yana gani aiki. Idan dan al'umma muke, Allah yana yin me? Yana gani. Mutanen gari za su iya alƙalanci tsakanin malaman Ahlus sunna su za akan me suke kira? Tauhidi, girmama annabi, ganin annabi da daraja sama da komai. Wa innaka la'ala khulqin azim. Annabi ke da mu'jiza. In aka ba wa annabi mu'jiza, ba a ba wani wannan mu'jizar har abada. Ba a ba wani wannan mu'jizar har abada. Kun gane wannan misalin? Bari in ba ku wani misali ko za ku gane. Yanzu sako ne nake turawa zuwa ga manyan gari. Yanzu mu ɗauki kamar sarki ko? Sai in zo sai wani ya zo ya ce ai sarkin Kano 'yan yatsunsa shida ne. Sai in ce ƙarya ne, na taɓa gaisawa da sarkin Kano, na riƙe hannunsa a cikin nawa, gaskiya 'yan yatsun sarkin Kano guda biyar ne, yanda ake haihuwar kowa haka aka haife shi. A sarki yana da karama, 'yan yatsunsa shida ne. Sai na ce a'a, 'yan yatsun sarki fa wallahi guda biyar ne, kuma shi yana nan duk da 'yan yatsunsa biyar, ai shi ne dai sarkin Kano. A banza talaka ya girmi sarki. Ina ba ta fahimci wannan. Na ce ba sai ka yi wa sarki ƙarya yake nuna wannan ƙara mai 'yan yatsu guda uku ba, domin ta iya yi wa sarkin nan da ka ce 'yan yatsunsa shida ne, ni na taɓa ganin wata tinkiya ko wani rago mai 'yan yatsu guda shida. Yanzu na zagi sarki? Da ni da shi wa ya zagi sarki? Shi da ya ce 'yan yatsun nan na sarki guda shida, ko ba haka bane ba, shi ne ya zagi sarki. Ni ko da nake kore masa abin da ya tabbata, na tabbatar masa da gaskiyar yadda yake, kenan ni ne na yi mai na yabi sarki. Na yi misali ne da sarki don ku gane. Ina fata fahimta. Yanzu don Allah na tambaye ku, za a iya samun wata dabba ko da yatsu guda mai shida, sai ka ce sarki ma yatsunsa guda shida ne. Ni kuma sai na zo na ce ƙarya kake, guda biyar ne, ƙarya kake, guda biyar ne, bai tabbata ba. Na ma irga na gani, ga ruwayar da ta inganta, na gaisa da shi ran nan, sannan ga hotuna sun nuna mai hannun sarki guda biyar ne. Ina ba ta fahimci wannan. Kai kuma ka ce a'a, na ce a'a, ka ba a hankali, a iya samun fa, na san dabba kaza ita ma yatsunta guda nawa ne? Shida ne. Yanzu da ni da nake korewa sarki bai yi tarayya da dabba a yatsu shida ba, da kai da ka ce ai haka ne, ana iya samu kuma a samu a can ɗin ma, dan Allah wa ya zagi sarki, ni ko kai? Kun gane misalin? Ni fa korewa nake, ina cewa bai tabbata ba, ƙarya ne. Ina gaya maka cewa a iya samun wani ma yi tarayya da sarki a wannan abun, kuma gashi sarki baya ma da wannan abun, ballantana yi tarayya da waninsa a ciki. Kun gane ƙoƙari na? Me ƙoƙari na? Kar ma a haɗa sarki da wani a wannan abu. Shi kuma wani ya zo yana cewa a akwai haka ne, haka ne, ko ba gane ba? To da ni da shi waye ke aiki yanzu? Ni ne. Aikin da nake shi ne ƙarya kai wa sarki. Na biyu, bai tabbata ba, ba zai musharaka da wani a irin wannan ba. Kun fahimta? Wannan shine abin da ya faru. In dai mutum ba matsiyaci ba ne, in ba matsiyaci ba ne, babu wanda zai bar annabi ya koma bayan wani. Wallahi ba za mu iya wannan ba har mu mutu zan koma zuwa ga Allah. Har mu mutu mu koma zuwa ga Allah, wallahi ba za mu yi haka ba. Kullum muna bayan manzon Allah. Shi za mu kare, shi za mu goya baya, shi muke so, shi muka zaɓa, shi ne sanyin idaniyarmu. Duk tsiya duk wahala, duk tsiya duk wahala, kar wanda ya sake ya bar manzon Allah ko daidai da susa farce ne, ko za mu mutu, ko za mu mutu. Allah ka ƙara annabi daraja, Allah ka ƙara wa annabi ƙima, Allah ka sa annabi ya cece mu, Allah ka sa mu sha ruwan alkausara a tafin hannun annabi mai albarka. Kaga yanzu haka Allah yake, yar manuniya ta nuna. Alƙarmawi fa wai malami ne ko? Yazo ya ce annabi raƙumi ne. Raƙumi fa. Dan Allah wannan an zagi annabi ko ba a zage shi ba? Raƙumi fa. Raƙumi.
Raƙumi fa. Kuma abin da zai baka mamaki, duk malaman da suka fito suna daga cikin ɗariƙa a kama Malam Lawan, a ci mutuncin Malam Lawan Tirayau, kaji har yanzu bakinsu shiru. Sai ka kasa gane wai wanda irin san annabi 'yan ɗariƙa suke yi. Idan har annabin ne muke so da gaske, har yau fa ba mu ji wani malami ya fito ya ce eh ko da yake as-sukutu rida, shirin da suka yi yanzu ana tintintini ne, sun yadda ne ko ba ka ba ne? Ai yanzu mu abu biyu muke so, ko dai ku fito ku ce ba mu yadda ba, sai mu san layin da kuke, ko kuma ku fito ku zo ku yaƙe shi, mu tabbatar da gaske kuna son annabi. Allah da kuke gani ya iya kama ɗan adam. Allah shi ne gatanmu wallahi. Ya Allah, ya Allah, ya sarkin da baya bacci, Allah duk maƙiyin annabi ka kunyata shi, ka tsaraita shi, ka wulaƙanta shi. Allah duk mai cin mutuncin annabi, Allah ka tsine masa albarka. Kowaye masoyin annabi, Allah ka ɗaukaka darajarsa. Kun bayyanci wannan karatun? To mu ci gaba. Wa aha thumma tawaffa Allahu rasulahu ko? Sannan Allah ya karɓi ran annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koma zuwa gare shi. Wannan kuma daraja ce zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa qad nafaza li amrillahi, annabi ya zartar da dukkanin umarnin da Allah ya bashi, sai da ya cika dukkanin assignment. Duk abin da Allah yake so annabi yayi, sai da annabi yayi, guda ɗaya bai rage ba, saboda kamala da cika. A nan za ka san annabi babba ne. Ni ko kai muna tauye haƙƙin Allah, amma annabi bai tauye ba. Ya yi azumi cikakke, ya yi sallah cikakkiya, ya yi hajji cikakkiya, ya yi umara cikakkiya. Duk ibadat da Allah yake so a yi yayi. Yaƙi ya yi yadda ake so. Bai yi yaƙi don ya samu kuɗi ba, bai kashe 'ya'ya mata ba saboda tsari da tausayi, bai kashe yara ƙanana ba saboda tsari da tausayi. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Ya tausayawa marayu, ya tausayawa zawarawa, bai yi aure don tsagwaron jin daɗi ba. Matarsa ɗaya ce ma budurwa, duk ragowar zawarawa ce. Aure na tausayi da imani. Ina fata an bayanci wannan. Duk yadda Allah yake so ya ga annabi, annabi ya yi. Ga tasbihi, ga istighfari, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Ina fata an fahimci wannan. Wa nasaha li ummatihi, sannan kuma yawa al'umma sani wa'azi, ya mu ɗaura ta akan tauhidi, ya mata nasiha. Nasihar shine ɗora ta akan tsantsar aqida ta tacciya. Ina fata an fahimci wannan. Wa qada allazi alaihi, duk abin da yake a kansa na nauyin addini ya sauke shi lami lafiya. Wa kana Allahu qad bayyana lahu zalika, dama Allah ya masa bayanin cewa ba dawwama za ka yi ba, aiki ka zo yi, in kai ka gama kuma za ka dawo gurina. Wa li ahli al-islam fil kitab alladhi anzala fihi faqala, me Allah ya ce? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kun ji fa yadda bayanin yake. Innaka, kai ɗin nan mai daraja, mai kima, mayyitun, zaka yi wafati ko zaka rasu, za a neme ka wata rana a duniya, Allah ya karɓe ka. Ina fata an fahimci wannan. Wa innahum, su ma ragowar mutane ko masu da'awar za su kashe ka, mayyitun, mutuwa za su yi. Ina fata an fahimci wannan. To wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda. Allah ce ba mu sanya wa wani dan adam gabaninka ba, ko annabi ko mabiyin annabi, dawwama ko tabbatuwa a ban ƙasa ba. Afa in mitta, Allah ce in ka mutu ya kai manzo Allah, kai wafati, afahumul khaliduna, su ragowar mutane za su dawwama ne ko za su wanzu a ban ƙasa? Ba za su wanzu ba, su ma tahowa za su. Afa in mitta ko afahumul khaliduna ko afahumul khaliduna ko za su dawwama ne? Fahumul khaliduna ko za su dawwama ne? Allah ya ce ba za su dawwama ba. Sai Allah ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun. Ya za mu fassara nan?
Tabbas Annabi Muhammad manzan Allah ne. Ina ba ta fahimci wannan. Shine wa ma Muhammadun illa rasulun, tabbas Annabi Muhammad manzan Allah ne. Qad khalat min qablihi rusul, da yawa manzanni gabaninsa sun zo sun tafi, sun rasu, sun koma zuwa ga Allah. Afa in mata, idan ya mutu yayi wafati, au qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku dawwama ne akan digadiginku, ko in kuka ce kun yi ridda shikenan. Wa man yanqalib ko ala aqibaihi falan yadurru Allah shay'a, duk wanda ya zame daga kan diddigen sa ya bar addinin Allah saboda annabi ya wafati, to ba zai cutar da Allah da komai ba. Sai Allah ya ce wa sayajzillahu shakirina, Allah zai mai sakanka waɗanda suka doge akan addinin musulunci suka gode wa Allah. Ina fata an fahimci wannan. Ranar gobe kiyama. Lafazin afa in mata au qutila in qalabtum ala aqabikum, sai ku bar diga digan ku, ma'ana ku bar asalin addinin kenan. Wannan ya nuna addinin musulunci duk da Allah ya ɗauke rayuwar annabi, me ake nema? Shine marayu akan addinin shi Annabi Muhammadu da ya zo da shi. Ina fata an fahimci wannan. Kar kowannen mai kauce da kan digadiginsa. Kaucewa da wasu za su yi daga kan digadigansu su canja su yi bid'a ko su yi barna ko su yi ridda, ba zai cutar da Allah da komai ba. Ina fata an fahimci wannan. To daga nan sai Sayyidina Abubakar ya ce faman kana ya abudu Muhammadan, zance ya fito ko bai fito ba? Ya ce wanda ya kasance yana bautar Annabi Muhammadu. Kun ji zancen nan? Wanda ya kasance yana bautar Annabi Muhammadu, ji Sayyidina Abubakar sallallahu alaihi wasallam, fa inna Muhammadan qad mata, hakika Annabi Muhammadu me ya faru? Ya koma zuwa ga Allah. Wa man kana ya abudullaha, wanda yake bautawa Allah, fa inna Allah hayyun, Allah ai wanzajjen sarki ne, la ya mutu, har abada Allah baya mutuwa. Wannan a iya wannan sentence na Sayyidina Abubakar me yake nuna maka? Abu shida. Abu na farko, Allah shi kaɗai ne kwal. Abu na biyu, Annabi Muhammad ɗan adam ne da aka turo da manzanci, ɗan adam mai daraja, kuma ya gama assignment ɗinsa. Da haka gama assignment ɗinsa baya nuna kuma ba za a ci gaba da aiki da assignment ɗin da ya bar mutane a kai ba. Shine za a zauna akan da'awar da karantarwar da bin Annabi Muhammad da girmama Annabi Muhammad. Abu na uku da ya ce fa inna Muhammadan qadimat, wata aƙida sai na Bakar ya ƙara tabbatarwa, tabbas in dai kai mai rai ne zaka mutu, don wanda ya fi kowa daraja shine Annabi Muhammad, Allah ya karɓe shi. Duk wanda ya ruɗi kansa to ya yi asara. Sannan addinin Allah addininsa ne har yanzu, ina fata an bayyance wannan, kuma za a ci gaba da yinsa. Sannan ana yin addinin ko da rayuwata ko babu tawa. Yanzu wannan da'awar da muke, dan babu raina sai a rufe wannan masallacin ko a rushe shi a ce an daina aiki? Ba haka ba ne. Ina barin duniya sai wani ya zo ya dora. Shi yasa annabi yana barin duniya sai na Abubakar mai ya dora da karantarwar da yi. To sannan ku gane wani abu da sai na Abubakar ya yi, shine sai nuna maka bambancin tsakanin abin mai halitta da abin halitta. Sai nuna maka Annabi Muhammad fa abin halitta ne, ma'ana Allah halitta sai shi kuma Allah wanda yake halitta ne. Ya za a ka gane wannan? Man kana ya abudullaha ko fa inna Allah hayyun la yamut. Ina ba ta bayyana wannan. In ku annabi kake bautawa, Allah ya karɓi ransa, yanzu shikenan abin da kake bautawa baya nan, yayi wa fati. Yaya kenan? Yaya kenan? Akwai matsala ko babu? To ka gani, amma wa ya cancanci bauta? Shine Allah da baya mutuwa. To in an buga wannan misalin akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so ake a gaya maka to yanzu wanda kuma ba Annabi Muhammad ba, in ka bauta masa ma kaga barna da bala'in ya isa. Ina ba ta bai wannan. Har bai kamata ka bauta bishiya ba. Ina fata an bai wannan. Dan sare ta za a yi aje a nike ta. Ina fata an bai wannan. Bai kamata ka bauta wa dutse ba, bai kamata ka bauta wa kowa ba. Dan adam ma da yake da daraja Allah bai yadda a bauta masa ba, dan akwai lokacin da yake da farko da ƙarshe a rayuwa. Ina fata an bai wannan. To ba a bauta kowa sai wa? Sai Allah shi kaɗai ƙwallin ƙwal. La ta'khuzuhu sinatun, sai ya fara baka bambancin da yake tsakanin Allah da Annabi Muhammad. Gyangyaɗi bai taɓa kama Allah ba. Asina Shine muqaddimatun nau, gangadi bai taba kama Allah ba, wala nau, ballantana bacci, sabanin abun halitta kenan. Kaga Annabi Muhammad yana bacci, yana shan ruwa, yana azumi, ya ji kishirwa. Ina fata an bayyana wannan. Haka Alkali Iyad ya faɗa, ya ce yana azumi, ya ji kishirwa, yakan samun kansa yana jin yunwa. Salawatu rabbi wa salamu alai. Yakan shiga kasuwa, ya yi siyayya, ya yi cefane, ya ɗauko shi da hannunsa mai albarka. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Duk duniya babu mutum kamar manzan Allah. Ina ba ta fahimci wannan. Babu kamar sa. An fahimta? Hatta baccin Annabi ba irin nawa ba ne ko naka. Darajar baccinsa ba irin baccinka ba ne. Amma Ƙur'ani, hadisai sun tabbatar da Annabi yana bacci. Ina fata an fahimci wannan. Dan ya huta ko ya kuma farka, ya ji daɗi da nishaɗi. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Hafizun li amrihi, Allah yana kiyaye al'amarin addininsa da wanda suka kiyaye addininsa. Muntaqimun min aduwwihi, Annabi yana, Allah yana damkar dukkanin wanda ya adawa da addininsa. Wa inni, Sayyidina Bakar ce, ni ɗin nan, usikum bi taqwallahi, ina muku wasici da jin tsoron Allah. Wa hadhikum wa nasibukum, ku yi ƙoƙari ku samu rabanku daga tsoron Allah da bin Allah da kasanku. Wa qad wa ma ja'akum bihi nabiyukum, ku yi riko da abin da annabinku ya zo muku da shi na daga sunna. Wa an tahtadu bi hudahu, ku yi riko da shiryar Annabi. Wa an ta'tasimu bi dinillah, ku yi riko da addinin Allah. To a daidai nan kun ga wannan wasiyar ta Sayyidina Bakar, akan ta ne fa malamai ya kamata su haɗe kansu. Kamata ya duk zauren da Makari ya je ya zauna sai ya ce, ina muku wasiya ko wa ma ja'akum bihi nabiyukum wa an tahtadu bi hudahu wa an ta'asimu wa an ta'tasimu bi dinillah. Ina ba ta ambanci wannan. Yace ina kiran ku zuwa ga riko da Qur'ani zalla da sunnan manzon Allah zalla, dan abin da ba haka ba ku yi watsi da shi. Wallahi da tuntuni mun bi ka Makari, ba wuce gurin ba. Amma sai a zo a ce haɗin baki, mu haɗu mu ce duk bakin mu ɗaya. Ba na gaya muku ba ƙarya ake yi? Yanzu wa'inda ake cewa a haɗe kan ɗin ba su ne suke ƙazafin an zagi Annabi ba? Sannan ga nasu kuma ya zagi Annabin, sun ƙi su fito su yi bayani su tsine mai. Sai wanda yake ba Annabin kariya kuma shi suke tsinewa. Subhanallah, ni ban taba ganin al'umma irin wannan ba wacce ba ta tsoron Allah. Al'umma dole ne fa in zaki kyauta ki dan Allah, in zaki sadaka ki dan Allah. Ko mutum zaka bawa abu sai ka saka tsoron Allah, kana jin cewa shi wanda kai wa kyautar ya karɓa shi ne ma yi maka alfarma, saboda yanzu kai ne zaka samu lada da shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ladan da kake kwaɗayi in baka yi dan Allah ba ya zama aikin banza. Addinin mu fa yana da tsari, yana da ka'ida, kuma da gaske ake yin sa, ba wai da wasa ake yin sa ba. Wannan addini wallahi mun yadda mu mutu akan sa. In Allah ya yarda akan wannan addinin Allah zai kashe mu. Sunna kuke ki? Na rantse muku da Allah, no going back. Kuma za mu ta cusa muku ita har sai kun gane. Yanzu ma dan na ga muku ita za mu dinga yi, kamar ana buga iska a taya, haka za mu dinga nan na ga muku ita. Sunna ba sa so su ji. Mun sake faɗa sunna, kuma da in ji sunna. Allah wallahi, ai ita take mana allura. Ko ba kwa san kalmar ne? Ban ji kun faɗa ba. Sunna, sunnarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba sa so wallahi, haushi suke in ka ce sunna ba, wallahi har razana suke yi saboda bakin ciki. Sunnan nan fa ba ta babana bace, ba ta babata bace. Sunnar waye? Mafi tsadar halitta, Annabi Muhammad. Shi yasa yanzu aka generation ɗin wasu la'anannu tsinannu sai su ce Bukhari mutumin banza ne, Muslim mutumin banza ne. Ba fa Muslim ake so a zaga ko Bukhari ba wallahi. Dan Bukhari ba maganar sa bace a cikin Sahih Bukhari, maganar waye? In ka zagi Bukhari wa kake so ka zaga? Akar ko kuma in ce mutumin banza. In ka zagi Bukhari wa kake so ka zaga? Na rantse da Allah, kun ji na rantse, duk wanda kuka ga yana zagin Bukhari da Muslim ɗan iska ne.
A cikin Bukhari akwai hadisan da suka taɓa mutuncin Annabi. Ƙarya kake, munafiki, ƙarya kake. Ku tsaya ku ji tsoron Allah fa jama'a, wallahi tallahi mutuwa za ku. Kar ka yadda ka mutu da mummunar aƙida ba. Ina jama kunni, duk yadda za a yi karka ji an ci an faɗa hadisin Annabi faran ka ya ɓaci ba. In dai hadisi ya inganta ba aka faɗa, kai farin ciki, ka dinga murna, kana jin daɗi. Kar ka yadda ka dinga yin adawa da ma'abota wannan hadisin na Annabi fa. Kar ka yadda fa a tashi ranar gobe kiyama Annabi a nuna masa kai kana daga cikin wanda suka dinga bakin ciki da hadisansa da sunnarsa. Ka tashi a tutar su musussukatul kazzab. Kai ka ba hankali. Sunna fa aka ce ta manzon Allah fa. Sahabban Annabi fa, inda Annabi ya tsugunna ya fitsari ma tsugunna suke su fitsari don neman tabarraki. Bishiya ce fa Annabi ya kewaya, wani sahabi kawai ya zo ya kewaya, ya kuma kewaya, ya kuma aka ce, ya ce ni ban san dalili ba, Annabi ya kewaya ta na kewaya ta. Hajarul Aswad dutse ne, Annabi ya sumbace shi. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya ce ba dan na ga Annabi ya sumbace ka ba, Allah ba zan sumbace ka ba, amma tunda Annabi ya sumbace ka, wan asad Hajarul Aswad ya ba shi kiss. Sayyidina Ali kawai aka ga ya tsaya a wani guri yana murmushi. Wani ya ce, ya ka zo ka tsaya a nan da bulala hannunsa yana murmushi? Ya ce daidai nan gurin wata ran Annabi ya tsaya yana kan irin wannan abin hawan da nake kai yana murmushi, ni ma shine yau na tsaya nake yin abin da Annabi ya yi. Albarka, in ana magana albarka, to daga kan Annabi kuma magana albarka ta ƙare, domin shine ƙarshen albarka. Gumin jikinsa fa, sahabbai suka ce kyansa da haskensa ba a iya misalta shi da komai sai lu'ulu'u, diamond. Sannan kai malam, matansa fa idan za su yi turare sai sun ɗauki guminsa sai su kwaba da turaren, gumin jikinsa ya fi turaren ƙanshi. Gashinsa, sha'ar ko gashinsa, idan ana ciwon ciki, matan Annabi suka ga wani sahabi yana ciwon ciki, wannan gashin ake ɗaukowa a tsoma a ruwa, sai a tsame gashin, sai a baka ka sha, sai ka warke daga ciwon ciki. Faratansa, wallahi akwai sahabban da suka ɗauka suka ajiye, suka adana sandarsa, rigar jikinsa, saboda in dai abu ya taɓa jikin Annabi to ya samu albarka. Da Allah misali nake baka, in kana so ka gane wannan gashin nasa ba irin naka ba ne, akwai albarka a ciki. Abu ɗaya za ka yi, ba dai kun yarda da shehunanku ba kuma kuna girmama su, to akwai wani shehunnan wani gari da na ga suna da wani murɗaɗɗen gashi, dan Allah ka je a yanko ma wannan gashin ka jiƙa ka sha. Za ka gane a asibiti ma an kawo ka Kano, wallahi sai dai ai kuroda da kai. Duk ranar da ka sha gashin shehinka, wallahi in kai wasa sai ka yi cutar kuturta. Annabi fa aka ce malam, idan yi addu'a abinci sai ƙara ya albarka. Kun san wani abu? Yaro ƙarami kamar wannan, ka tashi dalla kai, wani irin sakarai ne, ana karatu za ka kwanta, ana magana Annabi, dawo daga nan. Idan Annabi ya shafa kan yaro haka a Madina, sai ya tafiya can tudu irin can kankare unguwanni masu nisa, kamar yanzu misali a nan ko, sai yaron ya tashi daga nan sai ya tafi can wata unguwa kamar Tudun Murtala, ai da nisa daga nan ko, yana zuwa unguwarsu za a ce wallahi daga wajen Annabi kake. Kun san ya ake suke ganewa? Ƙanshin jikin Annabi. Kai jama'a, wallahi mun more fa da wannan annabin da Allah ya ba mu ba. Mun gode wa Allah. Allah mun gode maka da ka ba mu Annabi Muhammad. Allah mun gode maka da ka ba mu Annabi Muhammad. Allah muna sake gode maka da ka ba mu Annabi Muhammad. Allah muna gode maka da kai ma al'ummar Annabi Muhammad.
Allah, muna sake gode maka da kai ma al'umma annabi Muhammad. Allah, mun ƙara jinjina ma da kirari da ka zaɓe mu a mazaunin masu bin sunnar annabi Muhammad. Ba abin da Allah zai mana sama da wannan. Duk wata kyauta da baiwa, Allah ya sallame mu sallama ta ƙarshe tun da ya ba mu annabi Muhammad a cikin mu. Allah ka ƙara mana son manzo Allah. An gane wannan? To mu ci gaba da bayanin sayyidina Bakar. La ta'khuzuhu sinatun ko sinatun wala nawm. Shi Allah gangadi baya kama shi, eh, ballantana yayi me? Wannan ai nassi ne na Alqur'ani ko nassi ne. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu me sai me kace a gaba? Yawwa, kamar mun karanta nan ma ai. Wa anta atasimu bidinillah, ku yi riko da me? Addinin Allah, da kalmar la ilaha illallah. Wa atasimu bi hablillahi madha? Jami'an wala tafarraqu. Fa inna kulla man lam yahdihi Allahu, duk wanda Allah bai shiryar da shi ba, man lam yahdihi Allah ko duk wanda Allah bai shiryar da shi ba, dalun. Sai na baka ya ce batacce ne. Kanka tsaye za ka faɗa. Duk wanda baya bin tafarkin Allah da na manzon Allah, ya sunansa? Wa kulla man lam yu'inhu Allah, duk wanda Allah bai taimake shi ya datar da shi yayi gamdakatar wajen bin addinin Allah da bin manzon Allah ba, makhzulun, kaskantacce ne. Wa man hadahu ghairullahi, duk wanda wani Allah ne yake shiryar da shi, mana tabarkin wasu yake bi ba na Allah da manzansa ba, kana dallan. Sai na maka ce wannan tabbataccen batacce ne. Allah kare mai tsare. Ai anan ya kamata ma mu tsaya a karatun nan. Kun fahimta? Kenan wannan tabbataccen waye? Batacce ne. Ashe a daidai nan za mu gane abu uku. Abu na farko, bin annabi ne kawai shirya. Tafarkin Allah shi kadai ne addini. Inna dina inda Allahil Islam. Abu nawa kenan? Biyu. Na farko muka ce bin annabi ne kawai shirya. Kun gane ko? Bin annabi ne kawai shirya. Duk wanda ka bi ba annabi ba, me bata kai. Bin Allah, bin addinin Allah shi kadai ne addini. Sai na ƙarshe shine abu uku, shine bin tafarkin magabatan da suka yi wannan bayanin, shine su sai na Abubakar, tafarkin sahabbai ko. Shi sa ana yin addini ne na Allah a bisa koyarwar manzan Allah da kuma fahimtar sahabban manzan Allah. Me yasa muka ƙara da fahimtar sahabban manzan Allah? Saboda a gabansu aka saukar da Ƙur'ani, a gaban limamin limamai, manzan manzanni, jagoran jagorori, shugaban shugabanni, malamin malamai. Shine malamin annabi Muhammad, sahabbai su ne malamai, shine su ne almajirai, shine limamin su, su ne mamunsa. Ina ba ta an bayyance wannan. Don haka ba za a yi addini ba sai a bisa fahimtar su su wa'annan. To duk wanda ya zo ya ce zai hau wannan kujerar, sai a ce gaya mana tarihin haihuwarka da wafatinka. Duk wanda ya tsallako ya ce za a yi addini a bisa fahimtarsa, sai mu ce ya yi kyau. A wani zamani aka haife ka? Wace ce babarka? Waye babanka? Su waye malamanka? Dan kakarka? Gaya mana gaskiya. Ba shi kenan ba? Idan ya ce maka, ya baka wani tarihi, kusan an yi addinin musulunci da shekara 1000, a kasan ƙarya ike yi. Kenan ba za a yi addini da mai ba, da fahimtarsa ba. Amma wa'annan sai na Abakar ba, sai na Abakar ba, annabi shekara 2 ya bashi, abokinsa ne, amininsa ne, kuma wazirinsa ne. Dan Allah, sai da na Abubakar ba zai ce maka ga yanda aka yi sallah ba, ba zai ce maka ga yanda aka yi azumi ba, ba zai ce maka ga yanda aka yi hajji ba. To duk mai yin faɗa fa da ahalus sunna akan wannan yake faɗa da su, cewa sun ce abu Allah shi kadai, a yadda shi ne abun bauta, abu annabi Muhammad shi kadai, Ba mai hankalinsa, ba mai hangen nesansa, ba mai zurfin tunaninsa, ba mai tsarin rayuwa irin nasa, ba mai tausayi irin nasa, ba mai rahama irin tasa, ba mai jin kai irin nasa, babu wanda yake san alkhairi zuwa ga mutane kamar Annabi Muhammad, ba mai ƙi musu sharri kamar Annabi Muhammad, ba wanda yake raye su zuwa ga haske sama da Annabi Muhammad. Sannan babu wanda yake so ya gan mu gaba ɗaya a gidan aljanna irin Annabi Muhammad. Su kuma sahabbai, da su aka yi yaƙi, da su aka yi gwagwarmaya, da su aka tabbatar da addini. An dake su, an kashe su, an ƙwace musu dukiyoyi, an kore su daga garinsu, an fitine su, an hana su sakat, sun yi fama da rashin kuɗi har suka zo suka samu wadata. Ba su taɓa barin Annabi ko sau ɗaya ba. Gabansu Ƙur'ani ya sauka, gabansu bayanan Annabi ya tabbata akan Ƙur'ani, zantuttukan Annabi duk a gabansu su suka naɗe suka haddace. Su ne tape recorder ko wani katon memory da musulunci baya da kamarsa, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani 10 gigabyte, terabyte, 36 gig, 99 gig, wallahi bai kai Abu Huraira ba shi kadai. Duk wani memory da kamfanin Facebook suke da shi, duk wani memory da kamfanin intanet kaza da kaza suke da shi, sai da na Abubakar kawai ya zauna sai ya yi deleting haddasu, saboda shi da mu'ujizar Annabi ya tabbata haddasa take zaune. Mu'ujiza ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma ka biyo karnin da ya biyo waɗannan sahabban, su ne mai tabi'ai. Su kuma me yasa ake girmama tabi'ai? Su ma sun zo ai a Qur'ani, wallazina taba'uhum bi ihsanin. Su kuma ai abun mamaki, abun alfahari ne, dole a girmama tabi'ai. Me dalili? Sun ga waɗanda suka ga Annabi. Da haka Annabi bai a kwanukan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan. Tabi'ai duk sun ga kwanukan gidan Annabi, sun ga katangar gidan Annabi, sun shiga gidan Annabi. Ina ba ta ambanci wannan. Balma wasu daga cikinsu a gidan Annabin suka taso, irin su Hasan al-Basri, Ummu Salama ce ta raine shi. Ina fata an bayyance wannan da kyau. To idan ko haka ne, tabi'ai sun cancanci me? A jinjina musu, a ƙara jinjina musu. Amma yanzu idan muka zo za mu tattauna tsakanin sahabbai da tabi'ai, waye fi falala? Kai tsaye mu ce sahabbai sun fi falala, saboda faɗin Ƙur'ani, radiyallahu anhu wa radu. Ina ba ta bayyance wannan. Sannan sun ga Annabi, sun yi yaƙi tare da Annabi, su ne kuma almajiran Annabi, su kuma almajiran almajiran Annabi ne. To daga tabi'ai sai me? Sai atiba. Daga atiba sai atiba'u tabi'ina. Kun gane karatun? To duk wanda ya taho bayan wa'annan, rakiya ike yi, kai ya ce muku komai, kawai sai dai i karanta i fassara har zuwa a tashi alkiyama. Duk malamin da ya zo ba a wannan karnin ba, sai dai fa ija i fassara. Wallahi an gama aikin, an gama me? An gama aikin. Ba wani wanda zai zo ya ce maka haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani. An gama. Ko ba haka ba ne ba? Jil ɗin nan a nan yake tattaruwa, wannan ƙurunul mufaddala da malamai suke magana. Daga nan ne za a samu haddasana wani, haddasana wani, an wane, an wane, sai a ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an bayyance wannan. Daga nan duk wanda ya ce maka ai na yi mafarki da Annabi ya mun wahayin kaza, ka ce babu isnadi, maƙaryaci ne kai. Kun gane karatun? Ahlus sunna wannan ne fa yasa ake jin haushin mu. Wannan bayanin da muke ake ganewa. Ka san hatta waɗanda ba sa son ahlus sunna sai ce kai Malam Jafar ko jaki ne kai, in yama bayani sai ka gane. Dan Allah ba a faɗa? Ko ni ne saboda ina son Malam Jafar na faɗi wannan? Kai Allah ya ba Malam Jafar bayani, ko jaki ne kai in yana fassara Qur'ani sai ka gane. Ƙarshen fa bayani kenan, ko jaki ne kai. Ba a taɓa da wahala ka samu malamin da ake wannan kirarin in ba Malam Jafar ba. To wannan yana dan ba mutane haushi, yana ba mutane haushi. Ita kuma zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Sannan abin da ake koya mutanen ne mai kyau ne, shi kuma duk abu mai kyau wallahi baya buƙatar dukunkune. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ka yafe mana gaba.